Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ciwon So kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Muna shiga Napep ba ta sauke mu a ko'ina ba sai a rijiyar zaki gidan surukaina. Da gudu na faɗa cikin gidan ina jin kamar an biya min Makka. Ita ma ta fito da sauri ta rungume ni. Oyoyo ‘yata. Bahijja ce ta fito tana hararata. Ai fa yau mun shiga uku, tunda ta zo ba zan sake sakewa a gidan nan ba. Na mata gwalo. Tabbas idan na zo gidan ba ta da hutu. Komai nake so ita Hajiya take sakawa ta min. Abinci ma sai wanda nake so ake girkawa. Bayan mun shiga ɗaki, ya shigo ya gaisa da mahaifiyarsa. A lokacin ba hijabi ba, har riga na cire, zanin ma zuwa saman ƙirjina ne. Na haye saman gadon Hajiya na kwanta. Bai wuce minti 30 ba, ya mata sallama ya fita, da niyyan anjima zai dawo ya ɗauke ni. A gidan na wuni, da rana Hajiya ta mun kwaɗon ƙanzo da zogale na ci, da yamma kuma ta siyo min cornflakes na sha, dare kuma tuwo ta yi min miyan ganye. Na ci iya ci na har sai da na rasa gurin numfashi. Ina gama sallan isha na shirya na fito waje, kasancewar an ɗauke nefa. Gashi ba gidan masu duniya ba ne, balle in ce a kunna min inji. Na zauna akan tabarma inda Hajiya take zaune, na ɗaura kaina akan cinyarta. Hajiya, sola ɗinku ta lalace ne? Eh wallahi, aikin Bahijja ne. Kin san komai nata sai ta yi shi da hauka. Dariya na yi, Bahijja ma ta yi dariya. Hajiya, don kin ga Zara kike min wulaƙanci? To ga ‘yata, me zan yi da ke? Hajiya, faɗa mata dai. Na faɗa ina hamma. Shiru shiru har 10 dare Din bai zo ba. Hakan ya sa na kira shi a wayata amma bai ɗaga ba. Na kira shi amma bai ɗauka ba. Na faɗa ina kallon Hajiya. Sai ta ɗan kalle ni ta ɗauki wayanta ta kira shi. Ga mamaki na sai ji na yi tana magana da shi duk da kasancewar ba zan iya jin muryan shi ba. Bayan ta sauke wayar ta kalle ni. Ya ce wai ki kwana a nan, dare ya yi sosai kuma an yi faɗa a unguwanku. Wai police suna yin kame ba zai iya fitowa ba. Gabana ne ya faɗi domin a iya sani na Din baya yadda in kwana a wani guri idan ba kusa da shi ba. Amma me yasa bai ɗaga kirana ba? Wai ya je ɗagawa ne sai wayan ta tsinke, zai kira ki kuma sai na kira shi. Ban sake cewa komai ba sai dai ina ta kallon wayata ina jiran kiran sai shigo min. Domin mun saba idan har na kwana ba a gida ba kamar tafiya ta kama ni zuwa wani gari to zai kira ni a waya mu yi ta hirar mu. Amma shiru bai kira ni ba. Yanayin Hajiya da Bahijja sai ya canja, sai dai ban ce musu komai ba, su ɗin ma kuma ba su ce min wani abun ba. Sai dai ni na karanci damuwa da yake fiskan su wanda suke ƙoƙarin ɓoyewa. Washe gari bayan Hajiya ta mun ti kuma da ɗumamin tuwon jiya, ga koko da ƙosai ta sa an siyo min duk ni kaɗai, amma na kasa cin ko ɗaya saboda ban ji muryar mijina ba. Na kai hannu na ɗauki wayata domin na kira shi, sai ga kiran shi ya shigo wayata. Ina ta jiran ka kira ni tun jiya baka kira ni ba, kuma ka san idan ban ji muryanka ba bana iya yin bacci. Na faɗa a shagwaɓe bayan na ɗauki wayarsa, sai ya yi dariya. Bebi na, a yi min afuwa. Me yasa baka kira ni ba Din? Na tambaya cike da damuwa domin na ji muryarsa ba a yanayin da na saba jinsa ba. Sai ya yi kamar mai yin tunanin abin da zai faɗa min. Na je kallon ƙwallo ne sai hankali na ya ɗauke sosai. Bayan na dawo kuma na san lokacin kin yi bacci, so shi yasa ban tashe ki ba. Din, baka saba da min ƙarya ba. Kallon ƙwallo? A daren da kace police sun yi kame? Ya, bayan mun dawo ne muka samu labari, kuma a lokacin na san kin yi bacci, shi yasa ban kira ki ba. Amma ai ni na kira ka, kuma na san kallon ƙwallo baya hana ka kira na. Yes, lokacin wayan tana silent ne, shi yasa ban sani ba. Amma a lokacin Hajiya ta kira ka, kuma ka amsa? Ajiyan zuciya ya sauke, sai sassauta muryarsa. Zara, za ki yarda da ni? Eh, zan yarda da kai 100%, amma hakan baya nufin ka min ƙarya. Baby na, I don't want to hurt you. Bana so na ɓata miki. Hurt me? Like how? No, Ba zan ci komai ba sai ka faɗa min, haka zan wuni da yunwa. Na faɗa saboda na san shi, tashin hankalinsa rashin cin abinci na. Ya sani duk yanda nake fishi bana fishi da abinci, hakanan bana bakunta da abinci. Idan har na ƙi cin abinci, hakan yana nufin damuwar tawa babba ce sosai. Serious, ban da lafiya ne Zara, kuma bana so ki sani ne saboda kar hankalinki ya tashi. Me yake damunka? Ciwon kai ne. Tunda na ajiye ki na dawo, kaina yake ciwo. Na sha magani ya ki sauka, amma dai yanzu alhamdulillahi. Ko don bana kusa da kai ne. Kamar kin sani baby na. Ka ci wani abun? Ya, na karya amma yanzu zan tafi asibiti. Allah ya baka lafiya din. Amin. I love you. I love you more. Sai da ya sumbaci wayar, na ji ƙaran kiss ɗinsa sannan ya kashe. Gaba ɗaya sai jikina ya yi sanyi, domin komai na mijina ina ɗaukansa da muhimmanci. Ko da kan yatsansa ne ya ce yana masa ciwo, zan ji kamar nawa ne. Haka na sa kayan karyawan nan a gabana na kasa taɓa komai. Gaba ɗaya na ji bana sha'awan cin komai. Zara, baki ci abincin ba? Ko wani abin ke so a dafa miki? Na ɗago cike da damuwa na kalli Hajiya da shigowanta kenan take min magana. Tana riƙe da kofin koko a hannunta da alamu kanta ta zubowa. Hajiya, kin san Din bashi da lafiya kuma baki faɗa min ba? Wani irin ɗauke numfashi ta yi ta sauke ajiyan zuciya. A take idon ta ya ciko da ƙwalla. Sai ta zo kusa da ni ta zauna ta ajiye kofin kokon. Idan ma na faɗa miki, ai ba magani zaki masa ba. Muna gudun shiga damuwanki ne, shi yasa muka ɓoye miki. A kullum tsoronsa kar ciwon sa ya jefa ki a cikin wata damuwa. Hawayen da na gani na saukowa idanun Hajiya da kuma kalamanta sai suka bani mamaki kuma suka tabbatar min cewa ba a yanzu ne Din ya fara wannan ciwon ba. And that means akwai abin da suke ɓoye min. Ina tsaka da tunanin abin da zan faɗa ko na tambaye ta wanda zai ƙara fito min da ainihin abin da yake damun mijina. Sai na ji ta yi sara akan gaban da nake so. A duk lokacin da na yi masa maganar neman magani, sai ya ce, "Hajiya, don Allah ya ɓoye maganar nan saboda Zara. Mijinki yana son ki Zara, irin son da ban taɓa gani ko jin wani yana yi wa matansa irinsa ba a tarihin rayuwata. Ni kuma dole na so abin da yake so." Ta ƙara samun da ƙyar kuka yana cinta, wanda hakan ya yi sanadiyar shigowar Bahijja cikin ɗakin da sauri. Lafiya? Na kalle ta da idanuna da babu kuka, babu kuma alamunsu a kusa da idona. Ke ma kin san Din bai da lafiya? A take yanayinta ya canja, sai ta matsa kusa da ni ta zauna. Na sani. Me yasa kuka ɓoye min? Me hakan zai amfana min? Shi ya buƙaci a ɓoye miki. Cewa yayi idan kin sani hankalinki zai tashi, shi kuma baya son abin da zai ɗaga miki hankali. Tun yaushe yake fama da wannan ciwon? Ta share hawayen da suka zubo mata. Sai bayan ya aure ki muka sani, amma ya ce mana tun kafin ya aure ki yake fama da wannan ciwon. Me yasa ba a nemi magani ba? Na tambaya ba don na sani ba, sai don na ƙara samun damar fito da abin da suke ɓoye min. Neman magani Zara ba na mai ƙaramin ƙarfi ba ne ba. Ya je asibiti an ce ciwon hantar ya kai wani mataki da ake buƙatar naira miliyan 7 ko sama da haka inda hali. Wallahi ban san lokacin da na sake duba Hajiya da ke maganan ba. Ina ƙoƙarin sauƙe numfashi wanda ya maƙale min a ƙirjina ya ƙi sauƙa. Miliyan Hajiya? Hajiya, mijina? Na kama hannayenta na riƙe, abin da yake cikina sai motsi yake da ƙarfi. A lokacin na gane hawaye ma kala-kala ne. Ya cire rai daga rayuwa ko? Shi yasa kuka rungume hannaye, ke da shi kuka saka ido, kuna jiran mutuwarsa ko? In ya so ni in shiga duk halin da zan shiga ko? Ina magana muryata tana rawa saboda numfashina ya ƙi daidaita. Ga kuma cikina wanda ya haye min har saman zuciya. Da sauri na kwanta a gurin. Wasu hawaye masu mugun zafi suka sauko min. Hajiya ta yi saurin kai hannunta ta taɓa ni. Zara, lafiya? Shi yasa ya ce kar a faɗa miki saboda shiga irin wannan tashin hankalin. Tashin hankalin da zan shiga idan na rasa mijina ya fi gaban duk wani tashin hankali a duniyan nan. Hajiya, ina son mijina. Na faɗa kuka na fin ƙarfina, sai na yi saurin saka hannu na rufe bakina. Na lumshe ido ina jin kamar na buɗe ido na ganni a kusa da mijina. Da ƙyar nake iya haɗiyan yawo wanda ya taru min a baki. Bahijja, ɗauko ruwa. Hajiya ta faɗa ganin ina numfashi da ƙyar. Da sauri Bahijja ta ɗauko mata ruwa wanda aka kawo min na ci abinci. Sai na karɓa da sauri na fasa fiya watan na sha daga kwancen da nake. A lokacin ne na ji na samu sa'ida. A take na zabura na tashi zaune. Bahijja, samo min Napep a ƙofar gida. Ina za ki je? Gida. Na amsa wa Hajiya ina dannan zuciyata. Sai Bahijja ta jefa min wata tambayar da ban san lokacin da na daka mata tsawa ba. To ki ci abincin mana, ki karya. Ba zan ci ba. Na amsa mata da ƙarfi, hawaye na sauko min. Tashi ta yi tana share hawayenta, ta ɗauki hijabinta ta fice. Cikin ƙarfin hali na miƙe tsaye na nufi inda hijabina yake. Na ɗauka na saka, ban tsaya bin ta niƙab ba, na ɗauki jakata na nufi inda takalmina suke.
Ina ƙoƙarin sakawa wani irin kuka marar misaltuwa ya subce min, har sai da na jingina da ƙofar wajen. Ina jin zuciyata tana min wani irin zafi kamar ana hura min wuta. Ban taɓa jin tashin hankali irin wannan ba. Ko a lokacin da aka fasa aurena na farko, ban taɓa shiga tashin hankali irin wanda nake jin kaina a yanzu ba, balle kuma a ce na rasa mijina? Subhanallahi, a'udhu billahi, ba zan taɓa rasa Din ba. Wani ɓangare na zuciyata mafi alheri yana kore ɓangaren da ke min baƙin saƙa da ban taɓa kawo hakan a cikin zuciyata ba. Kamar an yaye min komai a zuciyata haka na ji. Na ɗaga kaina na saka takalmina, da kuzarina na fara takawa. Ina jin Hajiya na kirana amma ban amsa ta ba. Domin na san ba zai wuce ta ce min in dawo in karya ba. A titi na samu Bahijja ta tsayar da wani mai NAPEP tana masa magana. Ban ce masa komai ba na shiga NAPEP ɗin. Malam Zurot. Juyowa ya kalle ni sai Bahijja ta ce masa, dama ita ce matan da zaka ɗauka. Oke Hajiya, kuɗinki ₦400 ne. Mu je malam. Na faɗa ina jin kamar na tashi sama. Allah ya tsare. Bahijja ta faɗa. Sai na kalle ta na ɗauke idona na maida gurin titi. Iyakar ƙoƙarin da na yi shine na kar zuciyata ta ayyana min wani mugun abu ne. Sai dai hawaye kam duk ƙoƙarina ban iya tare su ba. Har kusa da ƙofar gidan ya ajiye ni, na fito na ciro kuɗinsa na miƙa masa. Sai a lokacin na tuna na manta wayata a gidan Hajiya. ₦100 ya bani canji, kasancewar 500 na basa. Na juya da sauri na ƙarasa ƙofar gidan, ina taɓawa na ji ta a rufe. Ƙwanƙwasawa na fara yi da ƙarfi. Ba amsa min ba, ban kuma jin motsin kowa ba. A take hankali na ya ƙara tashi. Na sake dukan ƙofar da ƙarfi, sannan na ji ya amsa. Waye? Zara bata nan. Muryansa da na ji, sai na ji tausayinsa da ƙaunansa ya ƙara kama min zuciya. A take idanuwana suka cika da hawaye. Wannan karan a hankali na buga ƙofan. Zara bata nan, waye ne wai? A maimakon na amsa sai na sake buga ƙofan. Ina jin takun tafiyarsa har zuwa bakin ƙofar. Kafin ya buɗe, na jingina da jikin ƙofar, ina jin wani kalan abu yana motsa min a zuciya. Zara. Ya furta da mamaki yana kallo na, kamar yadda ni ma nake masa wani irin kallo da bana jin na taɓa masa irinsa a rayuwata. Da sauri ya kamo hannuna ya shigo da ni cikin gidan, sannan ya leƙa waje, ya dawo yana duba lafiyata. Me ya faru? Me yasa kike kuka? Me ya same ki? Sai na kasa amsa masa, sai kallonsa nake yi. Hawaye kan suka samu muhallin da suke nema a fuskata. Hannayensa ya saka ya share min hawayena. Sannan ya juya ya shiga falon. Bai jima da shiga ba ya fito riƙe da wayansa. Kamun ya ƙaraso kusa da ni ya fara magana. Me aka yi ma Zara? Me ya same ta? Sai kuma ya yi shiru, alamun amsa take bashi. Haba Hajiya, kuma shine aka batta ta zo ita kaɗai? In wani abin ya same ta fa? Ya sauke wayan sannan ya ƙaraso kusa da ni. Sai a sannan na kama hannayensa biyu na riƙe. Na riƙe ɗayan na kai saitin bakina na sumbata. Damuwarka kullum akan Zara ne Din. Kullum tunaninka nawa ne. Rungume ni yayi a jikinsa sai na fashe da kuka. Me yasa ka ɓoye min Din? Me yasa? Me yasa? Za ki iya yin kuka yanzu ai. Me yasa ka ɓoye min? Na tambaya cikin kuka. Saboda na san za ki shiga damuwa ne Zara. Ya amsa min da muryan da yake nuna hawaye yake yi. How are you feeling now? Better. Ya amsa min yana ɗago ni a jikinsa. Ya cire min ƙaton hijabi na sannan ya haɗe goshina da nashi ya lumshe ido. I love you, Din. Za mu samu mafita. Da yardan Allah za ka warke. Duniyan da kake mafarkin za mu gina, za mu gina ta. Mu cika gidanmu da 'ya'yanmu. Dukkan abin da muke fata zai tabbata insha Allah. Ya, insha Allah. Ya furta hawaye na sauka masa. Sannan ya kai hannayensa ya riƙe fiskata ya sumbaci bakina. Zo ki zauna, bari in je in shirya miki wani abin ki samu ki ci. Hajiya ta ce min baki ci komai ba. Bana jin zan iya cin komai Din. Ka je ka shirya, za mu tafi asibiti. Murmushi na gani a fiskansa sai ya rungume ni. He, da kuɗin da za mu ɓata a asibiti. Ai gara a ce zuwa muka yi muka sayi kayan jariri. Saboda me? Idan kai lafiyanka ba ta da muhimmanci a gurinka, ni tana da muhimmanci a gurina. Likitoci sun ce sai an kashe kuɗi da yawa Zara, kuma babu su. Za mu yi su, za mu nemo su Din, za mu samu da yardan Allah. Ɗago ni ya yi daga jikinsa yana dariya, ya saka yatsansa ya share min hawayena. Miliyoyi ake magana fa, and za mu samu Din, ka yarda da ni, za mu samu kuma za ka samu lafiya ka warke. Za mu ci gaba da rayuwarmu kamar yadda muka saba. Hannuna ya kama ya nufi cikin falon da ni. Sai da ya zaunar da ni sannan ya dawo, ya ɗauki jakata da hijabina wanda na bari ya shigo da su. Duk tsawon wannan lokacin kana zuwa asibiti Din? Kana cikin ciwo amma baka taɓa nuna min ba? Saboda gudun irin wannan damuwar ne. Na ja numfashi da ƙarfi irin na wanda ya ci kuka ya ƙoshi sosai.
Yanzu da ciwon ya kai wani mataki sai dai kawai na farka na ga ka mutu. Na tsaya jiran mutuwa kai da Hajiya ko? To ni na yi yaya? Ya yi shiru ya tsaya kallo na yana kallon yadda hawaye suke sauka min. Gobe na tana cikin rayuwanka Din. Idan har zan rasa ka, to ina roƙon Allah ya ɗauki rayuwata kafin mutuwarka. Ba zan iya rasa ka ba Din, ba zan iya ba. Wani irin kuka ne ya ci ƙarfina, da sauri ya zo kusa da ni ya zauna, ya ja ni jikinsa, ya rungume ni yana hawaye. Kar ki tada wa kanki wani ciwon, kin san kina da ciki, kar wani abun ya je ya same ki. Na ɗago kaina na kalle shi da idanuwana waɗanda suka yi ja, fiskata har ta kumbura. Ka zame min inuwa a lokacin da wasu suka saka ni a rana. Ka yi min rumfa, ka rungume ni a lokacin da wani ya yaudare ni. Ka yi min masauki a lokacin da wani ya watsar da ni. Ka rufa min asiri a ranar da Abi ya so ya kunyata ni, ni da iyayena. Din kai fitila ne hasken rayuwata. Shin ta ya kake tunanin zan iya rayuwa babu kai? Me yasa ba za ka tausaya min, ka taimaka min gurin neman lafiyanka ba? Zan iya jimre rasa komai Din, amma ban da mijina. Na yi maka alƙawari sai na samo kuɗin nan ko ta halin yaya. Za mu nemo kuɗi Din, kuma za mu samu, kuma za ka warke, na maka alƙawari. Ya sumbaci tsakiyar goshina har sai da na ji sanyin lips ɗinsa na lumshe idona. Hawayen da suke masa zuba suka sauko a saman fiskata suka haɗe da nawa suka sauko min. Sai na saka hannayena na tare. Ina jin kamar ba zan iya barin hawayen mijina su zubo ƙasa ba. Kar ki sake kiran sunansa. Har abada. Na furta idanuna a lumshe. Bari in samu miki wani abin ki ci. Ina jin lokacin da yake ƙoƙarin ɗagawa sai na yi sauri na riƙe rigansa. Ka rungume ni Din. Dawowa ya zauna, ya rungume ni tsama a ƙirjinsa. Ji na yi kamar na saka wuƙa na fasa ƙirjinsa na shiga na zauna daidai saitin zuciyarsa. Ya isa haka Zara, Mom Zara. Ya furta min da muryar zolaya, sai na yi dariya mai sauti, na buɗe idona, na ɗago ina kallon kyakkyawan fiskansa. Na kai yatsuna cikin nasa, na kwantar da kaina a ƙirjinsa, ina jin yadda ɗumin jikinsa yake ratsa jikina. To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata. Me kuke tunani game da rashin lafiyan Din? Shin ta wace hanya Zara za ta bi domin ta samu waɗannan miliyoyin kuɗi wajen ganin cewa mijinta ya samu lafiya? To ku dai ku kasance tare da ni domin jin yadda wannan cakwakiya za ta faru. Ku dai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta gindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, har sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, bai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, tsantsan juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, A cikin so ana buƙatar mai karaki, sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.